Allah ka wulaƙanta Aminu J Town. Allah ka tsine masa. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka lalata rayuwarsa. Allah ka sa mota ta zama sanadin shi. Ka yi kasa-kasa da shi. Allah ka shafe shi a doron ƙasa. Albarkacin karatun da muka yi a nan. Allah ka jona mai talauci. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin Alƙur'anin da aka karanta a nan. Allah ka hana shi cikawa da imani.
To fa, da zafi-zafinta, sabuwar rigima tana ƙoƙarin ɓarkewa a halin yanzu, wato tsakanin ɗaya daga cikin fitattun 'yan TikTok wanda aka fi sani da Aminu J Town da kuma ɗaya daga cikin malamai matasa na ɗariƙan Tijjaniya wanda aka fi sani da Malam Mujtaba, wanda ake masa inkiya da Mai Ɓarota. To shin menene ke ƙoƙarin faruwa? Kamar yadda muka sa muku wannan guntun bidiyo, inda za ku gani shi wannan matashin malami da ake kira Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, inda ya tara wasu daga cikin ƙananun yara da kuma wasu daga cikin ɗalibai, suka taru suka karanta watan Alƙur'ani mai girma, da ƙarshe suka zo suna zafafan addu'o'i ga shi wannan matashi wanda ake kira ga Aminu J Town. To shin menene ainihin abin da ya haifar da wannan al'amari har ta kai ga ana irin wannan musayan wuta haka? To ainihin abin da yake faruwa, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, za mu kawo muku komi bayani dalla-dalla ta yadda za ku fahimci irin yadda wannan rikici ya fara har izuwa kuma yadda abin ya yi tsanani haka har ta kai social media yanzu ta ɗauki wuta. To amma kafin nan, ga shimfiɗan da za mu yi muku domin ku fi fahimtar wannan al'amari ta inda za ku gane shi baki ɗaya, kuma sai ku gaya mana ra'ayinku a comment section mu ji menene ra'ayinku dangane da wannan al'amari. Da farko dai abin da yake faruwa shine al'amari ne wanda ya shafi siyasa. Idan ban manta ba, a halin da muke ciki a Najeriya yanzu muna ƙarƙashin gwamnati da kuma mulki na shugaban ƙasa wanda aka fi sani da Bola Ahmed Tinubu, inda kafin shi wannan shugaba namu na Najeriya ya zama shugaba a halin da yake ciki yanzu, an yi siyasa shekarun baya kaɗan da suka wuce, kuma an yi ƙoƙarin yaudaran wato al'ummar musulmi, musamman mutanen arewacin Najeriya, da cewa shi Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakin shi dukkansu musulmai ne, inda suka yi amfani da wannan kasancewan dukkansu musulmai ne, suka yi amfani da wannan suna na siyasa, suke cewa tafiyar tasu tafiya ce wai ta Muslim Muslim, wato shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi. To sai dai kash, wannan abin da aka yi lallai ya ja ra'ayin al'umma da yawa, musamman musulmai na arewacin Najeriya, inda kaɗa masa ƙuri'a, sai kuma ya zama bayan buƙatar su ta biya, kawai sai aka fahimci wannan kalma ta Muslim Muslim wato kawai yaudara ne tsantsanta, babu wani abu na ci gaba da wannan gwamnati ta kawo. Abu ne wanda yake a zahiri tun daga kan 'yan Najeriya har zuwa wanda ba 'yan Najeriya ba sun san irin halin da Najeriya ke ciki na zaluncin shugabanni, musamman yankin arewa, yadda kullum ake cikin kashe-kashe ba dare ba rana, ana fama da Boko Haramun, maimakon abu ya ƙaranci sai dai abu yana ƙaruwa, sannan ana fama da kidnapping, shi ma maimakon abu ya ƙaranci sai dai abu ya ƙaru, ana samun sabbin ma ƙungiyoyi na 'yan ta'adda suna ƙara shigowa kamar irin su ISWAP da dai 'yan Lakurawa da dai dukkanin ƙungiyoyi na ta'addanci suna ƙaruwa. Amma ita wannan gwamnati har ila yau a halin da ake ciki babu wani takamaiman mataki da suka ɗauka. Sannan baya ga wannan, sanannen abu ne a duniya cewa ana fama da yunwa a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da dai dukkanin matsaltsalu suna faruwa, kuma duk a ƙarƙashin ita wannan gwamnati da ake mata kirari da Muslim Muslim. To wannan dalili ya sa yana daga cikin dalilan da suka jawo wannan gwamnati baƙin jini sosai, ta inda a halin da ake ciki a Najeriya tun da kan kudancin har zuwa arewacin babu wasu nau'i na mutane da za ku ga suna ƙoƙarin nuna soyayya ga ita wannan gwamnati. Hakan ma ya kawo dalilin cewa su malamai musamman da aka yi amfani da su a shekarun baya wajen siyasan kafa ita wannan gwamnati suka yanke shawarar cewa lallai lallai ba za su ƙara wato gigi ko haɗarin ƙara cusa kansu cikin wannan al'amari ba, domin su tsira da mutuncinsu su kuma kuɓuta daga abin da zai fito daga wato al'umma, duba da yadda ake cikin wahala da fitina da bala'i. To ana cikin irin wannan yanayi ne fa kawai shi wannan malami da kuka suna addu'a suna zagin wannan ɗan TikTok da ake kira Aminu J Town, sai aka ga wato ya zama daga cikin malamai karnukan siyasa za a ce, wanda suka karɓo kwangila ta ita wannan siyasa suka fara tallatawa. To shi kuma wannan ɗan TikTok dama kowa riga ya sani, wata ne kan yi abin da mutane su ji daɗi ya daidai da ra'ayinsu, wata ran kuma zai abin da mutane wato bai daidai da ra'ayinsu ba. To duba da wannan malami ya sauka akan layi, ya fito a ɓangare na siyasa yana tallata ra'ayinsa, shi kuma wannan ɗan TikTok shi ma sai ya fito yake kushe wannan malami, inda yake nuna masa cewa su fa a yanzu babu wani malami ko kuma wani wanda yake da ɗaukaka a Najeriya da za a amfani da shi wajen ƙara tallata musu ita wannan gwamnati ta Muslim Muslim, a ƙara yaudaran su, su ƙara faɗawa cikin bala'i da masifa kamar yadda suka faɗa a baya. To wannan dalili yasa sai suka fara musayan wuta. Wannan shine farkon yadda suka fara musayan wuta tsakanin wannan ɗan TikTok ga wannan malami, inda wannan ya faɗa ra'ayinsa, shi ma wannan ya faɗi ra'ayinsa, inda ba ta zafi har ta kai ga gashi yanzu sun fara irin wannan zama. Za ku ga shi wannan malami ya tara yara da wasu daga cikin ɗalibai suna wannan mugayen addu'o'i a ga Aminu J Town ɗin, duba da wai tanka masa da yake yi. To kafin mu je da nisa, bari mu sake muku wani ɗan ƙaramin bidiyo ku ga yadda wannan malami yake tallata wato shi wannan shugaba namu na Najeriya mai ci, sannan mu shiga ƙarƙashin comment section ku ji irin ra'ayin 'yan Najeriya dangane da gwamnatin nan da kuma shi malamin ƙimarsa da ake gani a da da kuma mutuncin shi da ake gani a da. Shin fara wannan aiki da ya ɗauko na tallata ita wannan gwamnati, shin ya ci gaba da jawo masa daraja ne ko kuma ya zubar masa da mutunci ne? Za mu sa muku bidiyon idan muka kalla, sai kuma mu shiga comment section mu ga irin ra'ayin mutane dangane da wannan al'amari, sannan sai mu dawo kuma mu ci gaba da kallon wannan bidiyo abin da yake faruwa gabaki ɗaya mu da ku. Muna muku fatan alkhairi da fatan za ku danna mana like akan wannan bidiyo, sannan kuma za ku mana sharing.
Ita ba za mu yi Tinubu ba, ba ma Muslim Muslim ticket. Ba za mu yi shi ba.
Mai girma makogoro, in banda abin takaici, me naka na tsoma baki akan Muslim Muslim ticket? Muslim Muslim ticket ai masu imani ne, malamai ne suke iya tallata shi. Duk wanda kaga ya zo yana kushe Muslim Muslim ticket, sunan shi malum malam. Bola Ahmad Tinubu nan zaɓin Allah ne. In banda takaici da abin takaici, kai ana maganar mutane ma ka sa baki. Mai gemu a makogoro Adam Abdallah, in ana maganar malamai ka sa baki. Da har za ka hau wani itace mai kama da mimbari, ka rinka cewa ku ba za ku yi Muslim Muslim ticket ba. To in ka yi sai me, in ba ka yi ba sai me? Me zai rage ma tafiyar jagora Bola Ahmad Tinubu? Na rantse da Allah, mu tun da aka ce Muslim Muslim ticket, wallahi ko yaudara ce a ciki, tun da aka ce Muslim Muslim, to Muslim Muslim zami, domin Muslim Muslim ya fi kafir kafir. Saboda haka zaɓen 27 muna kira ga dukkanin al'umman arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, in kuna neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ku fito ƙwanku da kwarkwatan ku, maza da mata, ku zo ku dangwala ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Domin na rantse da tsarkin mulkin Allah, ba mu da wata mafita a arewacin Najeriya da kudanci kamar wannan bawan Allah. Saboda haka mai girman makogoro, kauce ka bani wuri.
A wannan kenan, kamar yadda kuke gani, wannan bidiyo da muka sa muku ya ɗaya daga cikin bidiyoyin da wannan malami ya yi wanda yake nuna cewa babu wata mafita da ta rage a Najeriya wa in ba zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba, wanda wannan yana daga cikin abin da ya tunzura da yawan mutane akan cewa lalle wannan malami son zuciyar shi ya yawa, ta inda har yake nuna wa mutane cewa ba su da wata mafita da wuce wato su zaɓi Tinubu. Kuma har wani malami ya fito ya yi magana kan ra'ayin shi na cewa lallai Tinubun nan fa ba za su zaɓe shi ba, kuma ba su ƙara maimaita irin kuskuren da suka yi a baya ba. Ya fito yana masa maganganu na ganin dama, wanda wannan yana daga cikin bidiyoyin da suka ƙara tunzura mutane, musamman shi ma Aminu J Town ɗin wajen yin zazzafan martani ga wannan malami, inda ta nan ne cece kusan ya fara. Shi wannan malami, wasu daga cikin mabiyansa suke mayar ma Aminu J Town da martani, inda shi ma da kansa yake magana kan Aminu J Town ɗin. Ba wannan bidiyon kaɗai ba, bari mu sa muku wani bidiyon shi ma ku gani yadda wannan malami ya ƙara yin wani martani game da wato fitaccen jarumin fim ɗin nan na Kannywood, watan jarumin fina-finan Hausa na Kannywood ɗin nan, Wanda aka fi sani da Sadiq Sani Sadiq, a kwanakin bayan, idan ba ku manta ba, shi ma ya fito ya yi magana da take nuna cewa shi yana daga cikin jarumai na Kannywood wanda wato ba sa goyon bayan a zaɓi wato Tinubu, duba da cewa babu abin da wato aka ƙaru a mulkin shi da shi in banda fitina da bala'i da musiba. Ta dalilin wannan mulki na Tinubu, mutane da dama sun rasa rayukansu, wasu sun tagayyara, wasu sun shiga masifa kala-kala, kuma har yanzu akan wannan ɗin ake. Da dai dalilai da yawa, inda daga baya kuma shi Sadiq Sani Sadiq ya zo yake wata magana daban, abin da yake nufi daban. Har ila wannan malami ya ƙara fitowa ɗauko wannan bidiyo na shi wannan jarumin fina-finan Hausan, ya zo ya ƙara fassarawa da cewa wai wannan jarumi na fina-finan Hausan shi ma abin da yake nufi wai yanzu a zaɓi wai Bola Ahmad Tinubu, inda kuma da dama suna cewa a'a, shi fa wannan jarumi na Kannywood ba fannin manufarsa cewa a zaɓi wato Tinubu ba ne. Kamar yadda za mu samu ku bidiyon ku saurara ku ji, sai mu ci gaba da muku sharhi akan shi ma bidiyon.
Kafin ma ni ba na son Peter, kafin ma in je ko ina, kafin ma in je ko ina, ba na son shi, ba na ƙaunar shi, saboda wasu dalilai. Dalilai ɗin nawa kuma yana iya yiwuwa ya zamto dalilan mutane da yawa na arewacin Najeriya. Wallahi ina tsoron Ibo ya karɓi mulkin Najeriya. Za a ce wai ina da ƙabilanci. Wallahi ba ƙabilanci ba ne, abu ne da nake hangowa, abu ne da na sani da duk wanda ya kwana tashi a Najeriya. Ina tsoron Ibo ya karɓi mulkin Najeriya. Wallahi
Amma a Ibon ai akwai mutanen kirki kuma.
Eh, ba za a rasa ba.
A to alhamdulillah, yan uwa, kun ji abin da Sadiq Sani Sadiq yake faɗa a fagen siyasa. To kaga wannan zan ce kayi amanka ka lashe kenan. A hankali a hankali mutanen da na ce musu sai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu suka fito suna ta maganganu, ko kuma mutanen da suka ce ba za su yi shi ba daga baya. To a hankali a hankali sun yi tafka sun yi warwara, kamar yadda ɗan wasan Hausa wannan da kuke gani shi ma ya yi tafka ya yi warwara. To yanzu kai ɗan wasan Hausa, yadda ka fito ka nuna shugabanmu Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba abin da ya kawo na tsaro a Najeriya. Na farko dai rashin tsaro ba shi Bola Ahmad Tinubu ya tabbatar da shi ba. Yanzu ka warware maganarka. Ya zo ya samu rashin tsaro, hasali ma tsaron ya samu fiye da mulkin da aka yi a baya, fiye da mulkin Buhari, fiye da mulkin ainihin Jonathan. An samu tsaro a Najeriya fiye da haka. Duk da Bola Ahmad Tinubu ba shi ya kawo rashin tsaro ba. Sannan yanzu da ka zo ka ce ba za ka yi Peter Obi ba, don ba za ka yi Peter Obi ba, za ka yi kenan. Ku talakawa, ku yan comment section, yana ana mai da ku wawaye. Mutum in ya zo zai tallata, in yana tsoro, bai tsoron Allah ma yana tsoron ku. Idan ya zo zai nuna a zaɓo ku, a fakaice akwai irin munafukai kamar wancan ɗan TikTok ɗin, munafikin ɗan TikTok ɗin can da ne magana akan Asiwaju, ya zo yi maganganu iri-iri. Kaga ai yana tallata waɗansu 'yan jam'iyyar APC. Kuma in ya zo ya kamar ya kushe Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wani ɓangare kuma sai ga ya zo ya ku yake ma renin wayo, ku yake ma wasa da hankali. Kamar yadda shi ma yanzu wannan ɗan wasan Hausa, kamar yadda shi ma wannan ɗan wasan Hausa yanzu ai ya zo ne daga baya ya zo ya yi magana akan Asiwaju. To yanzu yana so ya yi ma Asiwaju kamfen ne, amma ba zai iya zuwa ya kalla fuskan ku ya ce kamfen zai ma Asiwaju ba. Shi yasa ya fito yana cewa.
Ba tare da mun tsawaita ba, kar mu kai ku da nisa. Kamar yadda kuke ji a cikin wannan bidiyo, shi wannan ɗan wasan watan Hausa fim da ake hira da shi, daga cikin waɗanda za su tsaya takara a Najeriya akwai irin su Atiku, akwai irin su Peter Obi, akwai irin su Tinubu ɗin. To inda ya zo yana faɗin ra'ayin shi a wani tattaunawa da aka yi da shi, yake cewa shi yana daga cikin 'yan takarkarin da baya goyon bayan a zaɓe su. Shi a irin nashi fahimtan yana daga ciki akwai wanda ake da Peter Obi. Shi wannan Peter Obi ɗan kudancin Najeriya ne kuma ba musulmi ba ne, kuma ƙabila ne ta Ibo, wanda ƙabilan nan na Ibo da yawa daga cikin mutane wanda suke Ibo nan an ga irin abubuwan da suke yi a Najeriya na tashin hankali da rashin zama lafiya. To shine zo yana faɗin ra'ayin shi dangane da duba da abin da ke tattare da su, kuma a ce yanzu ga nasu shine zai mulki Najeriya, to ana ganin cewa za a iya samun wasu matsalolin su biyo baya. To wai saboda ya faɗi wannan magana ne kawai sai ya zo shi wannan malami Yana nuna cewa ai shi wannan ɗan wasan fim na Hausa, wato Sadiq Sani Sadiq, maganan da ya yi a baya na nuna cewa baya so a zaɓi Tinubu kuma baya tare da a zaɓi Tinubu, to wai kamar yanzu ya zo yana warware wancan maganar nashi ne, kuma yana so zai ma Tinubun wato kamfe ne a fakaice, inda daga ƙarshe sai yake nuna cewa mutane wai su wawaye ne, ba su da fahimta, kaza kaza kaza, duk salo ne. Yanzu ya dawo yana son zai tallata Tinubu ne, shi ma ya gane gaskiya. Inda dai a wannan bidiyo nashi da ƙarshe dai yake nuna wa mutane har ila yau dai shi a matsayin shi na malami yana nan kan batun cewa lallai Tinubun nan kusan kamar dole shi ne wanda ya zama za a zaɓa, wanda kuma totally a yadda aka san shi wannan malami kwata-kwata da baya wannan harka ta siyasa, kuma kowa ya riga ya fahimci cewa yanzu ma ba yana faɗa tsakanin shi da Allah ba ne. Ana da zarge-zarge masu ƙarfi a kan shi cewa ana ganin cewa kuɗaɗe ne aka biya shi ya zo yana watan wannan al'amari, kamar yadda a wancan karan aka amfani da wasu malamai suka ja ra'ayin mabiyansu. To wannan karan ma shi ma yana daga cikin wanda wato aka musu irin wannan wato biyan, suka zo suna ƙoƙarin su amfani wato da mabiyansu wajen watan su amfani da wannan dama da suka samu na kuɗaɗe da aka ba su, su amfani kuma da mabiyansu don cimma wata burinsu. Inda idan ba ku manta a cikin wannan bayani da shi wannan malami har ila yau yake a cikin wannan bidiyo na biyu da muka samu ku, kun ji ya ƙara ambaton cewa wancan ɗan TikTok, yana nufin Aminu J Town, nan ma ya faɗi wato Aminu J Town. Inda dai wannan dai duka muna kafa muku misalai ne na yadda wata ita wannan rigima ta fara tsakanin wannan malami da Aminu J Town, ake ta ruwan maganganu, shi wannan malami ya faɗa, shi ma Aminu J Town ta faɗa, shine har da ƙarshe aka kai wannan matsaya na inda kuka ji wannan malami sun taru sun karanta Ƙur'ani suna baƙin addu'a ga Aminu J Town. Inda a yanzu kuma za mu samu ku ci gaban wannan gurin addu'a, sai mu ci gaba da bi dalla-dalla, daki bayan daki, har zuwa mu ga me zai faru dangane da wannan addu'a da kuma irin zafin rikicin da ake bugawa tsakanin Aminu J Town da sauran wato mabiyansa, shi Aminu J Town da kuma wannan malami da mabiyansa. Amma kafin mu sa muku, bara mu shiga comment section na bidiyoyin da shi wannan malami yake saki, musamman wannan bidiyo na ƙarshe da muka sake muku. Bari mu je comment section ku ga mutane irin maganganun da suke faɗa akan wannan malami, duba da cewa da ana masa kallon mutumin kirki, an yadda da shi, ana masa biyayya da sauran abubuwa. To amma kuma waɗannan abubuwa da ya fara yi, ana ɗan ganin cewa wasu abubuwa kamar sun canza. Bara mu ji abin da 'yan comment section suke faɗa dangane da wannan malami da kuma irin maganganun da yake faɗa. Kana da ƙarshe kuma sai mu sa muku ci gaba wannan rikici, ku ga yadda abun ya kai har inda ya kai. A gashi mun shigo comment section kamar yadda muke gani, inda Tasi'u Ninyas ya yi tagging ɗin wannan malami wanda sunansa a shafinsa na Facebook yake da Imam Mujtaba Mai Ɓarota, ya ce amma Mai Ɓarota muna gane dabba ne. Ma'ana su yanzu abin da suke fahimta ga wannan malami wanda ake da Mai Ɓarota, su a gurinsu suna gane cewa yanzu fa ya dawo dabba ba mutum ba. To kun ga wannan ba magana ba ne mai daɗi, kuma duk mai jawo irin wannan maganganu shine ƙoƙarin tallata shugaban Najeriya na yanzu, duba da irin halin da mutane suke ciki na ƙunci da wahalhalu, kuma ba wani mataki da suka ɗauka. Shi ko mutum na gaba sai ce, a kai ne dai wawa, saboda son duniya wai malami ya koma maula na siyasa. To kun ji wannan shi kuma abin da ya faɗa, irin nashi ra'ayin kenan. Shi ko ga Abdullahi Muhammad, shi abin da ya faɗa ce to a dai ji tsoron Allah. To kun ga shi kuma abin da ya faɗa. Ga wani kuma Ibn Shak Umar Hassan radiyallahu ta'ala, shi kuma ga abin da ya ce, ya ce wato idan aka ce maka mutum baya tsoron Allah to komai sai ya yi. To kun ga shi irin comment section da ya faɗa kenan. Shi kuma ga wani wanda sunansa ya rubuta Za M Jamil, ya ce an samu matsala fa a nan wallahi. Shi kuma kun ga abin da ya faɗa kenan, ce an samu matsala fa a nan wallahi. Wato yana nufin malami dai al'amura sun fara canzawa daga malinta, kuma yanzu an dawo tallata siyasa, kuma siyasa wadda take ba kan hanyar da ta kamata ba.
Idan muka koma ɓangaren Munir Sheikh Hassan, shi kuma ga abin da ya faɗa. Ya ce, ɗan dabbiya jaki, ɗan jaka, tir da samunka wato a tafiya na faila ta Shehu Ibrahim Inyass. Wallahi Shehu Ibrahim Inyass ya barranta da kai. Ma'ana, tunda shi wannan matashin malami yana kirarin cewa shi ɗan ɗariƙa ne, to ya sani fa abin da yake yanzu ba hali ba ne na kirki, kuma ba hali ba ne da Sheikh Ibrahim Inyass yake kai. Don haka ya sani kwata-kwata yanzu shi ya bar tafiyan Shehu Ibrahim Inyass, wani abun daban yake yi wanda yake bai kamata ba. Abin da yake nufi kenan a nashi comment section. Idan muka koma ɓangaren Musa Alaramma, shi kuma ga abin da ya ce, ya ce tsakani da Allah wannan abun da ka ɗauko babu alkhairi a wajenka. Ya ce da ka dogara ga Allah ka ci gaba da karatunka, babu abin da Allah bai maka ba a baya. Ka zo kana shiga mummunar sabga wacce za ta ja, watan za ta ja maka zagi kala-kala, kuma ba wata ribar da za ka ci sai baƙin ciki. Ka yi wa Allah, ya ce ka yi wa Allah ka bar ta, haba mana don Allah, in ji shi wannan abin da ya faɗa nashi comment section kenan. Ga kuma abin da Sani Siniya ya faɗa, shi kuma ya ce ku je ku zaɓe shi, ma'ana yana nufin ku je ku zaɓi Tinubun, kai da watan kai da iyayenka ko kuma iyalanka, mu dai iyayenmu ba da mu za mu zaɓe shi ba. Ma'ana yana nufin shi Malam Murtala Ɓarota ya je ya zaɓi Tinubu da shi da iyalansa, amma su da iyalansu ba za su zaɓi wato Tinubu ba. Idan muka koma comment na Najib Messi, shi kuma ga abin da ya faɗa. Ya ce Buhari ya lalata ƙasar Nijeriya, amma kai kuma munafiki ne, ɗan Tinubu ne, yake ce wa wannan malami a comment section. Shi kuma Jabir Suleiman ya ce wallahi ka ji kunya, don kuwa mun gane ba za ka iya riƙon amana ba, kuma kai ɗin jaki ne. To kuna dai jin irin yadda mutane suke faɗin ra'ayinsu a comment section, kuma wannan comment section a jere muke kusan karanto su, ba wai muna tsallakewa ba, balantana a ce a'a muna zaɓo wanda ra'ayinmu ya mana ne. A'a, kusan duka waɗanda suke comment section nashi suke tofa albarkacin bakinsu, za ku ga ba sa goyon bayan abin da wannan malami yake aikata a halin yanzu, kuma suna da jin zafi da raɗaɗi da yake fitowa daga zuciyarsu, wanda yake nuna cewa a da suna masa kallon mutumin kirki kuma sun yarda da shi, kuma ba zai ci amanarsu ba, sun miƙa ragama addininsu a gurin shi. To amma waɗannan abubuwa da yake yi yana ƙara tabbatar musu da cewa kwata-kwata ya canza, kuma suna kokonto akan wasu abubuwa ma nashi da suke masa biyayya a da. Wannan shine abin da ƙarara yake nunawa. Kafin mu karkare da comment section, bari mu ƙara ko da ɗan kaɗan ne, sannan kuma mu ci gaba da wani abu daga bidiyon. Shi ko Ibrahim Abubakar ga abin da ya ce, to a da yake a cikin bidiyon da shi wannan malami ya sa akwai maganan cewa Ibo idan suka karɓi ƙasar nan za a iya samun matsaloli daban-daban. To shi ya karkata ne kan maganan Ibo ɗin, inda sai to me Ibo suka yi mana ne da za mu tsane su, amma ga Fulani nan kullum suna yi mana ta'addanci, amma kuma ba ku ce komai a kai ba. To shi ya yi magana ba akan malam ba ne, hankalin shi ya karkata kan Ibo ne, wataƙila shi ɗin yana da alaƙa da Ibo ɗin ne. To idan muka wuce comment section nashi, ga Abubakar Abdullahi abin da ya ce dangane da abin da wannan malami ke faɗa, ce wawa dabba bokan banza. To kun ji ba shi abin da ya faɗa masa kenan. Shi kuma ga Hafiz Al-Mustapha ya ce Ubangiji Allah ya sa a ɗanɗana ma, wata ɗanɗana ma ko wani naka rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar nan, azzalumin bawa. To kun ji shi wannan irin martanin da ya ma Sheikh Malam Mai Ɓarota kenan. Idan muka koma kan Muhammad, shi kuma ga abin da ya faɗa, ya ce dama siyasar ita tafi dacewa da kai, Baka da alaƙa da malinta ko ilimi ta kusa ko ta nesa. To shi kuma wannan ga abin da ya faɗa masa kenan, ya ce dama siyasa tafi kama da shi. To kuma ita wannan siyasa dama wanda ya ɗauko ɗin abu ne wacce suke mai muni. Ba wani malamin arziki da aka sani a Najeriya wanda a halin yanzu wanda yake son kiyaye mutuncinsa da zai iya ɗauko ita irin wannan siyasa mai muni. To amma bari mu ci gaba da jin ra'ayin masu comment section, kuma sai ku faɗa mana naku ra'ayin a namu comment section ɗin mu gani. Wannan Abubakar watan Abdullahi Abdullahi ya ce, wallahi tallahi za ka sa na yi maka mummunan tsana, kana malami kana tallata maƙiyinka wanda ya cutar da malamanka, haba, in ji shi. Wannan abin da yake faɗa kenan. Shi ko Riya Musa ga abin da ya faɗa nashi comment section, ya ce shi fa ko maganar Tinubu bai iya ba. To shi kuma ga abin da ya faɗa kenan. Shi kuma Yakubu Lawal ga abin da ya ce, a cikin girmamawa Mujtaba ƙarya kake yi. To kun gani fa, ya ce har da cewa a cikin girmamawa ƙarya kake yi. To ina amfanin ana maka kallon malami a zo ana gaya maka irin wannan magana? To kaga ya kamata mutum ya tsare mutuncinsa, saboda ba abin da ya fi mutunci. Kuɗi ƙarewa yake, amma mutunci abu ne wanda zai iya bin har jininka, kuma abu ne wanda zai iya barin tarihi ga iyalanka da zuriyanka. Bai kamata a ce mutum ya yi abin da zai bar mummunan tarihi wa iyalansa da karan kansa ba ma. To idan muka koma gurin Bello Ahmad Tijjani, shi ga abin da yake faɗa, ya ce sam ba ka tsoron Allah wallahi kai watan Imam Mujtaba mai ɓarota, tir da halinka wallahi. To shi kuma ga abin da ya faɗa. Idan muka kuma gurin Isyaku Idris Abdullahi, ya ce wannan mai ɓarota wallahi kana bani kunya, Allah ya yi ma wannan rashin zuciya da rashin hikima. Shi kuma ga abin da ya faɗa. Idan muka kuma gurin Abdullahi Muhammad Sani TGM, shi kuma ga abin da ya ce, aikin banza kenan in siyasarka tana da amfani a gun mutanen kai sanadin da za a saki Malam Sani Khalifa. Ma'ana akwai ɗaya daga cikin fitattun manyan malamai a Najeriya wanda suke ɓangaren ɗariƙan Tijjaniya wanda aka kama shi aka tsare shi wata da watanni. Yanzu ana maganan kusan wata 3 zuwa 4 kenan an ɗaure shi, kuma Tinubu ya ɗaure shi ba dalilin komai, kuma kowa fahimci cewa saboda shi ba malamin siyasa ba ne kuma baya marawa zalunci baya, shi yasa Tinubu ya kama shi ya ɗaure har zuwa yanzu. Duk yadda za a yi Tinubun ya ƙi ya sake shi saboda zalunci da mugunta. To kuma wannan malami a Najeriya matsayin shi ya kai ga a malaman Najeriya na sama da shi in akwai su ba su da yawa. Na sama da shi ba in akwai su to ba su da yawa a Najeriya gaba ɗaya ma. To amma a matsayin shi Malam Mujtaban da ake magana a kan shi ake masa wannan comment na zagi da sauransu ɗin, matsayin shi na wanda aka san sa a social media, maimakon ya dage wajen ya za a saki malamin su ɗin nan, to amma kuma sai ga ya koma wanda ya riƙe malamin nasu yanzu ya zo yana tallata shi. To shi wanda yake faɗa a comment section, in har siyasar watan siyasar tashi mai amfani ne, to yayi ƙoƙarin yadda za a yi a saki malamin su da aka kama mana, shine Sheikh Sani Khalifa Zaria. To kun ji wannan shi abin da ya bashi shawara kenan. Idan muka koma comment section na Tijjani Shu'aib, ga abin da yake faɗa, ce kai dai jaki ne, wawa ba ƙauye. To kun ji fa irin wannan magana. Shi ko Bashir Hamisu na kowa ya ce jahili, wawa, sakarai, dabba. Kun ji abin da yake faɗa masa. Shi kuma Injiniya Bilyamin Nasir ga abin da ce, gaskiya kai ba ƙaramin tsinanne ba ne, wallahi ba za mu zaɓi Tinubu ba. To kun ji shi abin da ya faɗa. Shi ko Shu'aibu Adam Musa ya ce na baro littafin a gida, an tambayi Lawan Zango Kataf ya nuna gurin. To shi kaji wata magana sai ya kawo shi ma. Shi ko wannan ga abin da ya ce, wawa mara ilimi, wallahi ba za mu yi Tinubu ba. Shi kuma Alhassan Abdullah ce ba za a yi ba sai ka mutu, ma'ana ba za a yi Tinubu ba kenan. Ga Aminu Sarki ya ce yanzu kai gaba ɗaya ka daina karatu ka koma siyasa. Ga Abdulaziz Jafar ce mai bilicin Ba za mu yi Tinubu ba ko babanka ne wallahi. To dai comment section ɗin suna da yawa, amma saboda bidiyon mu taƙaita shi ba ma son yawa, za mu tsaya a nan, sai kuma mu je muku ainihin asalin gundarin rigiman ku je da aka karkare ta. Daga nan kuma sai mu sallama da ku kafin mu kawo muku ci gaban wannan al'amari. Mu je zuwa.
Ba za mu yi Tinubu ba, ba ma Muslim Muslim ticket. Ba za mu yi shi ba.
Mai gemu a makogoro, in banda abin takaici, me naka na tsoma baki akan Muslim Muslim ticket? Muslim Muslim ticket ai masu imani ne, malamai. Abin takaici, kai ana maganar mutane ma ka sa baki. Mai gemu a makogoro Adam Abdallah, in ana maganar malamai ka sa baki. Da har za ka hau wani itace mai kama da mimbari ka rinka cewa ku ba za ku yi Muslim Muslim ticket ba. To in ka yi sai me? In baka yi ba sai me? Me zai rage ma tafiyar jagora Bola Ahmad Tinubu? Na rantse da Allah, mu tun da aka ce Muslim Muslim ticket, wallahi ko yaudara ce a ciki. Tun da aka ce Muslim Muslim, to Muslim Muslim zami, domin Muslim Muslim ya fi kafir kafir. Saboda haka zaɓen 27 muna kira ga dukkanin al'umman arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, in kuna neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ku fito ƙwanku da kwarkwatan ku, maza da mata, ku zo ku dangwala ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Domin na rantse da tsarkin mulkin Allah, ba mu da wata mafita a arewacin Najeriya da kudanci kamar wannan bawan Allah. Saboda haka mai gema makogoro, kauce ka bani wuri.
Kai dai wannan mutum, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya fita sha'aninka, sharrin masifa, sharrin ƙarfe da Allah ya dora maka, shege tsinanne ga falalle, dabba matsiyaci, kafiri dan wahala, wanda bai kishin addinin shi, bai kishin al'ummarsa. A tara yaran mutane a daji a musu fyaɗe, wanda gwamnatin nan ke da alhakin ba su kariya ba su yi ba. A sace mutane a kai cikin daji a dinga dukansa, ana bidiyo ana nunawa, gwamnatin nan ke da alhakin ba su kariya ba ta ba su ba. A je Maiduguri a saka wa mutane bom a masallaci su mutu, gwamnati ke da alhakin ba su kariya ba ta bayar ba. A daki wannan, a zagi wannan, a wulaƙanta wannan, komai ya yi tsada, mutane na kwana da yunwa, kannan mu sun zama karuwai saboda neman abin da za su ci, matan aure da dama suna fita suna zina a waje domin su samu abin da za su ciyar da 'ya'yansu. Gwamnati ta kakaba mana masifa da bala'i, ga haraji, ga waye ga waye. Duk wannan bai isa ya zama maka hujja da zaka ji baka ƙaunar wannan gwamnati ba. Ba ma zaka fito ka irin barranta kanka da shi domin a ji cewa bari a gyara ba, domin kuna kawo kukan ku. A'a, kuna nuna abin da gwamnatin nan take yi akan daidai take, ta ci gaba da kashe mutane, ta ci gaba da bada dama ana abin da ake ba za su ɗauka. Kai dai Allah ya tsine maka. Dama mun sani akwai malamai magada annabawa, su ne malaman Allah, malaman da suke ga, akwai kuma malamai magada annan baya. To kai malami ne magadan annan baya, matsiyaci, tsinan ne, shege dan durin kwa. In Allah da in dai gwamnatin nan akan daidai take, kana jin abin da ake daidai ne, in Allah ya da sai an ɗauki uwarka an kai ta daji an zane ta, an mana bidiyo an turo mana. In dai abin da wannan gwamnatin take kana ganin daidai ne na rashin bawa mutane tsaron da ya kamata, ana cutar da mutane, sun kasa kawo tsaro, sai an ɗau ƴarka ko matarka don gutsun uwarka an kai ta daji an mata bidiyo an turo mana, kuma yawan posta mun yi dariya. Shege dan tsinan kawai. Gwamnatin nan ba sa kyauta mana, gwamnatin nan ba akan daidai suke ba, ana kashe ran al'umma. Tinubu ya ɗauki Qur'ani matsayin shi na musulmi ya rantse zai kare dukiyar rayukan al'umma, kuma bai iya ba. An fito ana kalubalanta shi, kai ne ga ɗan tsinanniya saboda an baka 10,000 ya kaci durin uwar babanka, shege ɗan tsinanniya shege.
Allah ka wulaƙanta Aminu J Town. Allah ka tsine masa. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka lalata rayuwarsa. Allah ka sa mota ta zama sanadin shi. Ka yi kasa-kasa da shi. Allah ka shafe shi a doron ƙasa. Albarkacin karatun da muka yi a nan. Allah ka jona mai talauci. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Albarkacin alƙur'anin da aka karanta a nan. Allah ka hana shi cikawa da imani. In Allah ya dama ba zai cika da imani ba. Tunda mara kunya ne, fasiki ne, azzalimi ne, shashasha ne, fajiri ne a doron ƙasa. Ba abin da yake sai raina malamai da cin mutuncin malamai. To Allah ka gani, Allah kai ka faɗa, duk wanda ya faɗa da waliyinka da kai yake faɗa. To Allah ga Aminu J Town nan ya fito yana faɗa da waliyinka. Allah ka yaƙe shi, ka saukan mai da rundunoni na bala'i ta sama, ta ƙasa, ta kwiɓa-kwiɓa, ta kowace kusurwa. Alfarma manzo Allah, Allah ka gurgunta shi, Allah ka ɗora mai cutar da ba zai iya da ita ba. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Ya zassana la yanasir inni gulibtu fantasir warsil ababil bala alaihi fi yawmin asir, warsil ababil bala alaihi fi yawmin asir, warsil ababil bala ala Aminu J Town. Allahumma arsil ababil bala ala Aminu J Town. Allahumma dammirhu, Allahumma zallilhu, Allahumma faqirhu, Allahumma qasirhu, Allahumma arsil alaihi bala ad-dunya wal akhirah. Allahumma arsil alaihi bala ad-dunya wal akhirah. Allahumma arsil alaihi Jibrila. Allahumma arsil alaihi Mika'ila. Allahumma arsil alaihi Azra'ila. Allahumma arsil alaihi Israfila. Allahumma arsil alaihi Azazila. Allahumma arsil alaihi ifritan min al-jinni. Allahumma arsil alaihi ifritan min al-jinni. Allahumma, Allahumma, Allahumma dammirhu tadmira. Allahumma dammirhu tadmira. Allahumma dammirhu tadmira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu alhamdulillahi rabbil.
Masu sauraro, kamar yadda kuka saurari wannan takaitaccen bidiyon mai tsawon minti 2 da wasu 'yan daƙiƙoƙi, daga ciki za ku ga Malam Mai Barota tare da wasu ɗalibai a inda suke zaune a makaranta. Ina ganin kamar ko sun sauke Ƙur'ani ko abu makamancin haka, yayin da suke nuna na addu'o'i akan Aminu J Town. To shine ni ɗazu na ci karo da wannan bidiyo ɗin, daga cewa ya kamata a ce na yi tsokaci akan wannan bidiyo ɗin. Na farko, ina so in yi nasiha kuma ina so in yi tunatarwa akan su wannan su Malam Mustapha Mai Barota. Wannan abin da kuka yi gaskiya bai dace ba. A matsayinku na ku, ko in ce malama, ko in ce ɗalibai na ilimi, ya kamata duk abin da za ku yi ku dinga tunawa. Kuna karatu, ku dinga tunawa da Allah kuma ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ba daidai ba ne irin wannan mugunya addu'a wadda kuke yi ma ainihin mutane masu wa'azi ne, kuna neman shiryan mutane ne, kuma ku zo kuna musu mummuna addu'a irin wannan. To kaga wannan me aka yi kenan? Allah subhanahu wa ta'ala, ku tuna, yana cewa wala man sabara wa gafara inna zalika la min azamil umur. Wani wurin yana cewa inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bi ghairi hisab. Allah yana cika ma masu haƙuri ladan su ba tare da lissafi ba. Dan me yasa duk irin laifin da ya yi muku ya cancanci ku yafe masa a matsayin shi na musulmi ya kuskure, ya cancanci ku yi masa afuwa, ya cancanci duk abin da ya muku ku bar shi, tunda kuma kuna yi ma wa'ansu hakan, kuma sannan kuma kuna neman Allah ya gafarta muku zunubanku. To ya za ku yi ku ce ku in mutum ya muku laifi sai dai ku je ku karanta Qur'ani, ku tattara yara, ku zo kuna ta cinye masa albarka? Inda haka ake yi, ai da yanzu ba wanda zai sha a duniya, tunda dai duk dai iya iskancin duniya ya ƙare akan Fir'auna ne. Amma da aka tura annabi, ba irin lafazza kausasa wanda Fir'auna bai yi amfani da su ya ci mutunci Annabi Musa ba, yadda ba kuma irin lafazza munana wanda bai yi amfani da su bai jangana su ga Allah. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce masa da ya tura Annabi Musa da Haruna cewa yi wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkar aw yakhsha. Idan kun je ku gaya masa magana mai raushi, mai taushi, wataƙila ya tunatu ko ya ji tsoron Allah. To ka gani, kuma duk da Allah ya san cewa shi ba zai shiri ba, amma ana so a yi amfani da shi Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna wajen ainihi masu sihiri su karɓi gaskiya, su ga gaskiya ƙuru-ƙuru, su ji ta kuma su karɓa. To kaga kenan ita shi lamari duk yadda ka yi shari'a ake nema. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a irin ɗabi'arsa wanda ya kamata a ce kun yi koyi da ita shi ne yayin da ake cin mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ake gaya masa maganganun da ba su kamata ba, yayin da wasu dukan shi ma suke yi, yana share jini a fuskansa yana cewa Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka yi ma mutane na gafara, lalle su ba su san ni shirya ba ne gare su, ba su san ni rahama ba ne gare su.
Ba su san ni jin kai ba ne gare su. Haka yake nema musu gafara. To haka ake so ka nema ma 'yan uwanka gafara a matsayin kai malami wanda kake ƙoƙari kullum al'umma su shirye ta ƙarƙashin ka, domin idan al'umma sun ka shirye ta dalilin ka, za ka samu lada mai yawa, sai ka fi wanda ya shirye ta ƙarƙashin ka cin ribar wannan al'amarin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidi Ali, ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan, lalle da Allah ya shiryar da Allah shiryar da namiji guda ɗaya a ƙarƙashin ka ta hanyar koyarwarka, ta hanyar da'awarka, ya fi alkhairi gare ka min khumrin na'am, daga a tara maka jajayen garke na jajayen dabbobi. Ladan da zaka samu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fi a tara maka awakai a ce ka zo ka riƙe naka ne. Saboda wannan shari'a kullum mutum in ya aiki alheri kana da lada a kai. To me zai hana idan ya zagi ko shehunnai ne, ko kai ya ci mutuncinka, ko ya muzanta ka, ko ya maka wani abu, in kai yafe mai, lada za ka samu, ba za ka ragu da wannan ba don ya ci mutuncinka. Kuma don ya ci mutuncinka babu abin da zai rage ka. Kai kuma yanzu wannan da kake masa wannan addu'ar, in ta yi sanadiyar lalacewa, sauce riba ka ci a gidan duniyar nan, me za ka samu? Saboda haka ba daidai ba ne irin wannan addu'a mara kyau. In mutum ya muku laifi ku ce za ku dinga ɗaukan mataki irin wannan. Saboda shari'a tana wajen Allah, Allah shi ke shiryar da wanda yake so. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce masa, kai baka iya shiryar da duk wanda kake so, Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Shari'a ba ta hannunka, shari'a tana wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To dan me yasa kai in kana tunanin irin wannan ka zo kana ma musulmi dan uwanka mummunar fata dan ya ci mutuncinka ko ya gaje ka ko ya maka wani abu makamancin wannan? Malama nawa ne in sun yi muku laifi ko kuma wanda kun ka saba da su a fage a masharafi kuke fitowa ku yi musu abin da kuka ga dama, ko su su fito su yi muku? Shikenan kawai in mutum ya maka laifi daidai ne ka fito kana cin mutuncin shi haka. Me ba a faɗa akan Shehu Tijjani tun yana da rayuwa kuma ya haƙuri? Me ba a gaya ma Shehu Ibrahim kuma ya haƙuri? Kuma shehunnai suna ji yanzu na zamanin nan, suna jin irin cin mutuncin da ake yi ma Ibrahim Inyass, Shehu Ibrahim, suna ganin wanda ake ma Shehu Tijjani, suna ganin wanda ake ma sauran shehunnai, amma ba wanda zaka ga ya fito yana faɗin mummuna addu'a akan al'umma ko ya zo na cin mutuncin al'umma. Saboda haka hanyar haka take. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Saboda haka in dai zaka bi hanya irin wannan, to sai ka yi haƙuri. Shi yasa in kai haƙuri girma ne, ɗaukaka ce, izza ce, amma ba cin mutunci ba, ba hanyar zagi ba, ba wulaƙantarwa ba. Haka hanyar take. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al ulama warasatul anbiya, malama magada annabawa ne. To yanzu wannan gada annabawa ne, in mutum ya yi laifi ka tisa shi gaba ka yi masa mummuna addu'a irin wannan, mummunar fata irin wannan. Wallahi wannan abin da kuka yi san yi ba. Saboda haka ku canza, ku janye daga wannan fatar da kun kai mummuna, ba ta yi ba. Saboda haka a daidai wannan gabar muke addu'a Aminu J Town, Allah Ubangiji ya yi masa albarka, Allah ma 'ya'yansa albarka, Allah Ubangiji ka gafarta masa zunubansa, Allah Ubangiji ka ba sa lafiya, Allah ka ba shi kariya, Allah ka kare shi daga sharrin talauci, Allah ka kare shi, ka karɓi ayyukansa na alkhairi, na kurakurai da zunubai Ubangiji Allah ka yafe masa. Allah ya tabbatar ya jaddada rahamarsa da jin kansa ga wannan bawan Allah. Allah kuma ka shiryar da shi hanya madaidaiciya mai kakkiya. Wannan shi ne abin da ya kamata ku yi masa addu'a. Allah shiryar da shi ya gadar da shi. Idan Allah shiryar da shi ya gadar da shi ta ƙarƙashin ka, ladan da za ka samu Allah ɗaya sani. Ƙarshen ta in ya shirye mutum dubu nawa za ka shirye a ƙarƙashin shi. Amma kawai sai ku zo ku yi ta addu'o'i munana akan bawan Allah wanda addu'o'in nan ba su dace ba. Saboda haka lallai ya kamata ku janye, bai kamata ku zo kuna yi ma wa'anda kuke yi ma wa'azi ku zo kuna musu irin wannan lafazan da ba su kamata ba. Ko in an kai muku ba za ku ji daɗi ba, in an yi mana tare da ku, ku ƴaƴayenku ba za ku ji daɗi ba. To abin da baka jin daɗi baka so, don me yasa kai za ka yi ma wani?
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a hadisi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk abin da imanin ka ba zai cika ba cin ba har sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. Abin da duk baka so bai kamata ka so ma dan uwanka ba. Saboda haka wannan ba daidai ba ne wallahi. Saboda haka ba daidai ba ne. Duk abin da mutum zai yi, shi yasa a wajen da'awa dan a seta al'umma, a seta maluma, Allah subhanahu wata'ala yake cewa ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Idan za ku yi kira a hanyar Ubangiji ku, ku sa hikima kuma ku sa wa'azi mai kyau wanda zai sanyaya zukatan al'umma. Saboda haka wannan a nan zan tsaya. Ku yi tunani mai kyau, bai kamata ba irin wannan addu'ar. Ku janye daga irin wannan mummunan addu'ar da kuke ma bayan Allah. Allah shiryan mana da irin su Aminu J Town. Shi ma ai yana ƙoƙari akan wannan kafar ta sadarwa, yana kuma taimakon bayan Allah da yawa. Wa'anda ya taimake su, ƙarshen ta ku ba ku taimake su ba ma. Wa'anda ya ma hanya suna cikin mummunan yanayi na rashin lafiya da sauran wasu abubuwa, wanda ya nema musu taimako suna da yawa. Ya kamata ko don wannan ku fito ku yaba masa, amma ba ku yaba masa ba don yayi wani abu kankane sai a fito ana tsine masa. Eh, duk cikin wanda ya zaga, in cin zagin sai ko cin mutuncin da ya ci mutuncin sai akwai sauƙaƙƙe ne a sama, ko akwai wanda aka turo shi ne? Saboda haka a nema musu, a dinga yin afuwa, a dinga haƙuri.
To masha Allah, malam, muna godiya. Da ƙarshe kun dai ji abin da malam ya ƙarƙare da shi akan wannan batu da kuma jawo hankali da yi. Da haka a mana sharing ɗin wannan bidiyo, a mana liking a jiki. Mun gode, mu da ku a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo.